Ka danna go to live?
Ya zauna.
Ka danna
Live on. Ci gaba kawai.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
الله أكبر.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون.
الله أكبر.
يا أيها الذين آمنوا لا يسخر قوم من قوم عسى أن يكونوا خيرا منهم ولا نساء من نساء عسى أن يكن خيرا منهن. ولا تلمزوا أنفسكم ولا تنابزوا بالألقاب. بئس الاسم الفسوق بعد الإيمان ومن لم يتب فأولئك هم الظالمون. يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعض الظن إثم ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا. أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه. واتقوا الله إن الله تواب رحيم. صدق الله العظيم.
الله أكبر.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على النبي الكريم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، فيا أمة الإسلام وحراس العقيدة، أحييكم بتحية من عند الله مباركة طيبة، وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة
Yau Lahadi, wannan maraice na 15 ga watan Musulunci, watan 11, hijiran fiyayyen halitta ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ta shekara 1447, wanda ya daidai da 3 ne ko ga watan, yau 3 ga watan 5, hijiran fiyayyen halitta ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, miladin aihuwar Annabi Isa ɗan Maryamu, tana da shekara 2026. To mun haɗu a wannan anguwa, a wannan gari na Sabon Garin Rijiyar Malam Binciki, haka ne ko? A ƙaramar hukumar Toro cikin jihar Bauchi a ƙasar Najeriya. Abin da ya kawo mu wannan anguwa na 'yan uwanmu na jini da addini duka shine taya ɗaya daga cikin 'ya'yanmu da Allah ya azurta shi da aure. To kuma an gabatar da walima jiya da dare da yau da safe. Mu kuma mun dawo daga Azare, insha Allah sai muka tsaya don mu gansu su gan mu, don garin masoyi baya nisa. Yawwa, muna roƙon Allah subhanahu wataala ya sanya mu wannan aure albarka.
Amin.
Duka ɗawainiyar da aka yi da iyaye maza da iyaye mata, Allah musu albarka.
Amin.
Mun yi wannan zumunci ne saboda ayan da Alaramma ya karanta, Allah maɗaukakin sarki ya ce:
إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون.
Allah ce innamal mu'minuna, kusan su masu imani, ikhwatun, yan uwan juna ne. Ukuwa na addini ya fi ukuwa na jini. Rubba akhin laka lam talidhu ummuk. Ko da mutum uwa ɗaya uba ɗaya kuke, matuƙar aƙidan ku da addinin ku ya saba, to wanda kuke aƙida na addini ya fi kusa da kai fiye da wanda kuke uwa ɗaya uba ɗaya addinin ku ba ɗaya ba.
Allahu
Saboda haka Allah ya ce innamal mu'minuna ikhwa, su masu imani yan uwan juna ne. Fa aslihu bayna akhawaykum, ku kyautata, ku gyara tsakanin yan uwantakanku. Ko da wani abu ya faru na ɓacin rai, to ayi haƙuri da juna. Addinin ake dubawa ba ɓacin rai ba. Mutum da mutum dole a samu jarabawa. Bahaushe ya ce baki, haƙori da harce wataran akan samu saɓani. To saboda haka sai Allah ya ce ku gyara tsakanin yan uwantakanku. Haka ne? Sai Allah ya ce wattaqullaha, ku ji tsoron Allah. Zai yi ku Allah ya tausaya muku. Kun ga, ku duba usulubud da'awa na Alƙur'ani. Idan kuna so Allah ya tausaya muku, ya ji kanku, to ku yi gyara tsakaninku.
Saboda kar ka ce ni na yanke da wane, ba ruwana da shi, ba zan yi magana da shi ba, ba zan kula shi ba. To baka so a yafe maka. Idan kana so a yafe maka, har in ya bata maka rai, to kuma ka yafe masa, kai ma sai Allah ya yafe maka. Sai Allah ya ce mai a gaba?
يا أيها الذين آمنوا لا يسخر قوم من قوم عسى أن يكونوا خيرا منهم.
Allah maɗaukakin sarki ya ce, ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku masu imani, in dai imanin ku na gaskiya ne, to la yaskhar qaumun min qaumi, kada wasu mutane su yi wa wasu mutane izgili. Ha rabu da shi dan ƙauye, ha rabu da shi baki, ha rabu da shi kawai ai kaɗo ne, a ai fullo ne, a ai berabe ne, a ai bahaushe ne, a asa an yakunu khairan.
عسى أن يكونوا
Zai yi wanda kake ganin bai isa a duniya ba kuma ya fi ka wurin Allah. Yawa, ba kuɗi ba ne, ba yawan ilimi ba ne, ba kyau ba ne, ba fari ba ne, ba takama, ba shugabanci ba ne, a'a, imani ne a zuciya.
ولا نساء من نساء عسى أن يكن خيرا.
Wala nisa, Allah ce ko mata, min nisa'in, daga cikin mata, kar su yi musu izgili. Ani na fi ki kyau, ke ba aji na ba ne, kar ki zo kusa da ni. Atamfa na fi naki tsada, leshi na fi naki tsada, mun fi ku kuɗi, mun fi ku mulki. A'a, asa an ya kunna khairan min hunna. Zai yi wannan da kike gani ba ita ba ne, ta fi ki a wurin Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisi ya inganta, wani ya zo da kamar yanzu a ce jeep, shine jan raƙumi, da kaya masu tsada, ya zo ya wuce. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa sahabbai, ya me za ku ci aka wani? Suka ce wannan ai duk abin da ya ce a yi masa za a yi masa, in ya nemi ceto za a bashi, in ya nemi aure za a bashi, in ya nemi kaza za a bashi, saboda yadda yake. Sai manzo Allah ya murmushi ya shiru. Sai wani ya zo, gashi ga kalansa, kayansa misali a yayyage, ba dai haka, gashi nan dai kawai da gana kana ganin sa ka san mabukaci ne. Sai manzo Allah ce, me za ku ci akan wannan? Sai suka ce, a wannan kan ai in ya nema ba za a bashi ba, dan bai isa ba, wannan ai ba za a kula shi ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, to wannan ya fi wancan matsayi a wurin Allah. Da za a zo yin ruwan sama, wannan da kuke gani ce, Allah ina roƙon kar a yi ruwan. Annabi ya ce ba za a yi ruwan ba.
Allahu akbar.
Saboda haka kin mutum ba wai ba hujja ba ne. Kin ana faɗa ne da laifi, ba ana faɗa da mutum ba a musulunci. Kada mutum ya ɓata maka rai kai fushi da shi. A in ya taɓa addini to kai fushi da shi, in ya ɓata maka rai kai haƙuri da shi. Saboda haka abin da musulunci ya karantar kenan. Allah ka taimake mu.
Amin.
Wayannan yan uwa namu, Allah ya muku albarka. Muna kan hanya mun zo ne ziyaratan, Allah ya muku albarka. Malam Sulaiman, da kai da iyaye da kanne da yan uwa da kowa, Allah ya muku kowa albarka. Allah ya mu wannan anguwa albarka. Allah ya ƙara muku lafiya da kwanciyar hankali. Saboda haka arama za ka cika mana da addu'a, karanta wasu ayoyi, a yi mana addu'a.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
آمين. آمين.
ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة.
آمين.
إنك أنت الوهاب. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن أيا ما تدعوا فله الأسماء الحسنى. ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها وابتغ بين ذلك سبيلا. وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. Alburhan, Allah ya saka maka da alkhairi, Allah ya ji kan mahaifa, Allah ya ƙara hasken makaranta. Wannan amsa wato ziyara da kai muka rufo maka baya, wannan garin yan uwa, garin masoya Ahlus sunna, Allah ya muku albarka, Allah ya sa wannan ziyara a mizanin lada, Allah ya muku albarka, Allah ya ma zuriyanku albarka, Allah ma iyalanku albarka. Wannan aure da aka yi, Allah ya sanya albarka. Yan yara, Allah ya raya mana ku, Allah ya hana ku lalacewa, Allah sa ba rabon shaidan a cikin ku. Mazan ku da matan ku, Allah muku albarka. Iyalan wannan gari, Allah ya ƙara muku albarka. Harkokin ku na noma da kiwo da kasuwanci da sauran abubuwa, Allah ƙara wasu amu. Wannan tawaga ta malam, Allah ƙara sa mata albarka. Shugabanninmu, Allah ƙara musu albarka. Sheikh Muhammad Sani a Jingir, dukkan mataimaka, Allah ƙara ma rayuwa albarka. Wani ɗazu a nan da ya gan mu sai ya tuna da sa'i na ƙasa, ya ce Allah ya ji kan malam, gashi nan malam, Allah ya ji kan malam, Allah ya gafarta masa, Allah ya sa ya huta, Allah ya sa yana aljanna.
Amin.
Allah ka sa dukkan mu 'yan aljanna ne. Allah ƙara muku aminci. Wannan jiha ta mu ta Bauchi, Allah ƙara mata aminci.
Amin.
Wannan guguwar siyasa, Allah ka sa a haye lafiya.
Amin.
Allah ka za a mana jagorori managarta.
Amin.
Ainihin bangarori tun daga shugabannin ƙasa har zuwa gwamnoni da sauransu, Allah ka ba mu managarta masu gaskiya, masu amana. Allah kar ka ɗora mana azzalumai maciya amana.
Amin.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. ‘Yan yara, Allah raya mana. To, Allah ya albarka, hajiya.
Hajiya.
Allah saka da alheri.